Wato shugaba Donald Trump ya yi barazana na yin lugudan bama bamai ma Oman idan Oman ta kuskura ta saka hannu mai yarjejeniyar da suke ƙoƙarin cimma tare da Iran. Idan ba ku manta ba, na wallafa muku cewa Oman da Iran suna ƙoƙarin cimma yarjejeniya na ƙoƙarin yadda za su tafiyar da Strait of Hormuz. Haka yana nufin cewa Oman fa ta lura cewa alamu sun nuna kawai Iran za ta mallaki Strait of Hormuz, to gwara mu je mu striking deal ko mu ma mu samu kasan mu a ciki. So yanzu yana barazan cewa idan ta kuskura ta saka hannu, sai ya musu ruwan bama bamai. Ka gane? Ya buɗe musu. Kuma abin da zai baka mamaki, kar kai tunanin Oman ɗin nan fa tana tare da Iran ne tuntuni. Da Amurka take siding. Akwai gabobi da yawa da ta wakilci Amurka wurin tattauna da Iran. Akwai gabobi da suka je suka nuna goyon bayan su ma Amurka a gaban Faransa. Duk na wallafa muku a shafin nan in da ku tuna. So ke kawar mu ne idan ba watan duk wata kawayen Amurka ba su da wani yanci ne yanke wani hukunci da su sai an musu barazana, saboda ya riga ya ga makwancin su. In ba ganin makwanci ba, yanzu dai je ma Kim Jong Un wannan rainin wayan. Yanzu da Kim Jong Un South Korea suka nima su je su yi sulhun zaman lafiya, ba shi ya ce wai shi yana so yanzu akwai kyakkyawar alaka tsakanin shi da Kim Jong Un da North Korea, saboda ya san bai je rena mu wannan wayo. Wannan jira yake, Allah Allah yake wani abu ya faru ma shi ya yi gwajin makaman da suka dinga jima suna kera, kuma akan South Korea yake so. So yanzu ya zo yana ma Iran, Oman barazana zai musu lugudan wutan suka yi da suka sani yarjejeniya. In ni ne Oman, wallahi na sani, wallahi za mu sani kuma mu nuna ma Iran kawai mu yanzu muna tare da ita, kawai Iran ta ba mu kariya. Eh, tunda yanzu kana ƙarƙashin kariyan Iran ba za ta baka ba. Ba gashi yanzu kuna gani Houthi da su wawai Amurka gaba ɗaya ta kai tsaye ta je ta yake su, ya zama mata matsala ba. Isra'ila ta taɓa Hezbollah ya zama matsala, saboda Iran za ta shigo, kuma ba a son Iran ta shigo daga, saboda an san za ta yi martani, kuma martanin ta zai yi barna. So shine abin da yake faruwa. Kuma yau dama Iran akan yiwuwar cewa za su dawo yaƙi, kuma sun ce suna kan bakansu, da su a shirye suke. Duk wani yunkuri da suka samu ma, suka samu labarin cewa akwai wani jita-jita a wani wuri ana haɗa wani haɗi na sojoji za a kai wa Iran labari, ko ba sai an kawo musu hari ba, za su wargaza wurin. Kuma duk ƙasan da ake wannan haɗa bakin da ita, ita ma sai ta ɗanɗana kuɗinta. So masana tattalin arziki suna magana akan cewa wannan yaƙin ya da ƙarfafa tattalin arzikin Iran ne. Shi yasa ga Iran ba su cikin ba su hanzari wai sai an kawo ƙarshen yaƙin, ba su da matsala, saboda su yaƙin nan kusan ƙara ma tattalin arzikin su ƙarfi yayi. Saboda a baya na wallafa muku, ina ga jiya ne ko shekaran jiya, irin yanda Iran ta zo kamar bakin gaɓar rijiya za ta faɗa, kawai sai Allah ya turo abokin faɗa ya jawo ta daga bakin rijiyar suka fara faɗa, kuma sai Allah ya bata nasara akai. Shi ne abin da ya faru. So wannan already Iran su wannan yaƙin favoring din su yayi, ya sa 'yan kasan su sun samu walwala, an sake musu mara ta fuskan tattalin arziki da abubuwa da yawa da yawa. A kullum ƙasashen Gulf ɗin nan yanzu da wasu ƙasashe negotiation suke kan yi da Iran yadda da abu da musu Strait of Hormuz wuce. Kuma haka yana ba mu Iran, sake mu Iran mara yake, ka sake mana kuɗaɗen mu da Amurka ta sa ka riƙe mana, mu baka hanya ka wuce Strait of Hormuz. Kuma ana kan mu baya ana yi, saboda kowa mafitansa yake nema a yanzu. So in ka ce Iran muguwa ne, me yasa za ta yi? Su ma mugaye ne, me yasa suka riƙe mata kuɗi? So ku ba sake mana kuɗaɗen mu sake muku. So za mu gani shin barazanar Iran zai dakatar da Oman daga abin da ta yi niyya na wannan yi, ko kuma za ta tsorata ta janye, wanda ita Iran ba ta da ko Oman ta amince ko ba ta amince ba, Iran ta riga ta tsara komanta. So idan Oman ta amince, ta taimaki kanta ne, ita ma ta samu kaso, shine kawai. Amma ba ta amince ba, bai canza komai ba. So za mu tsaya mu ga yadda abin zai kasance insha Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Kwana biyu fa Iran fa sai baje ganima ake. Iran tana nuna ganima da ta samu daga cikin yaƙin nan, tsakanin yaƙin ta da Amurka da Israel. Wayannan da kuke gani, ɗaya daga cikin ce wasu daga cikin muggan makamai ne wanda Amurka take ji da su a faɗin duniya, waɗanda duk makaman na a ciki wanda aka ce za a harbo maka su ce ta gajimaranka ba za ka sani ba, kuma sai sun zo sun same ka. Amma su sun ƙirƙiri technology da duk da ta ci uban waɗannan makaman. Duk yanzu kun gansu a ƙasa. Sun nuna musu ba su da gata waɗannan makaman, sun nuna Amurka baki isa ba. Babu wani 'yan scientist da ke ko engineer da yake da shi ya haɗa miki irin makamai da mu ba za mu ka ƙarshen su ba. Duk wani makami da kuka san, duk wani jirgi da abin hawa da irin Amurka take takama da shi a faɗin duniya, wanda dan su ake jin tsoronta, duk waɗannan da kuke gani babu wanda Amurka bata ci uban shi ba, a sama ne, a ƙasa ne, a makamai ne. Kowanne da ta nuna musu sai ta ƙirƙiri fasaha ko sai ta ƙirƙiri technology da take maganin wannan. Ina gaya muku, Iran fa ba fa wai ka, inna lillahi. Ku ana gaya muku fa abin da Iran fa take yi yanzu fa, ko amma hankali ma ba zai ɗauka ba, ba zai ɗauka ba. Wannan muggan makamai ne na Amurka. Wayannan babu ta yadda za a wannan kai in ba kwa bin labari kun ka san irin wayannan makamai, irin illar da suke yi, su dinga shiga suna ɗiban kayan sirri kuma a saita su su je duk inda ake so su je akan mutum. Amma ita Jamhuriyar Musulunci duk ta yi maganin wannan abu. An mun yi wa Iran ɓarna dan ɓarna.
Amma ba ɓarna ce wacce za ka zo ka tausaya mata. Ba zan ce dai a tausaya, ɓarna ɓarna ce, amma ba ɓarna ce wacce za ka alaƙanta da kamar yadda aka yi wa Amurka ɓarna. Sojojin Amurka yanzu fa sun gudu fa ake maka magana ba. Sun gudu fa. To aka yi ɓarnar. Mun ji sojan IRGC suna guduwa? Duk cikin mu nan ba wanda ya taɓa jin complain ko ɗaya daga sojojin IRGC. Sai ta kai ta kama duk wani soja da aka yi promoting ɗin shi yana nan akan bakarsa. Yaƙi dai ba za a daina ba. Suna nan akan bakarsu. Ka inna lillahi, Iran bala'i, Iran masifa. Ka.
Kaga irin wannan kuskuren kan, kaga irin wannan kuskuren kan da wannan mummunan taurin kai ɗin da baƙar aƙida da bata da amfani. Ka san ita ta haifar da damuwa a shekarun baya lokacin da rikici ta ɓarke a ina, a Jos. Aka gaya maka kai baka da 'yan sanda, baka da soja, 'yan agajinka kuma ba su da waranci na karɓar na riƙe bindiga, ballantana su ba da kariya wa al'umma. Ko haƙura, an ce za a yi tashin tashina akan maganar sallan Idi. Ka rantse da Allah da taurin kanka kace wai sai an taɓa musulunci. Wai za a taɓa musulunci ne ba je aka yi ba. Aka je, mutum nawa aka kashe? Mutum nawa sanadinka? Yanzu sanadinka da irin son zuciyarka, mutum nawa suke cikin kangi yanzu? An zo fa a ƙasar nan saboda rainin hankali da kake mana da sunan musulunci da kuma ɓata wa musuluncin suna. Mutane ake kashewa a Kebbi State, mutane suna barin garuruwansu a Sokoto suna tafiya. Ka kama hanya ka tafi a jirgi, ka je ka tukuncin da zaka mana shine ka dawo ka zo ka ce kai baka ga rashin tsaro ba da kaje. Kuma wai da sunan musulunci kake wannan. Musulunci ne ya ce idan ka ga gaskiya ka ɓoye shi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Haka Qur'ani ya fara. Adalci ne cewa Muslim Muslim ba ta ya kamata kawai, ba ta yin ya kamata. Duk gwamnatocin da aka yi a baya, gwamnatin Umawiyya, gwamnatin Abbasiyya da suka zo suka yi, musulmai ne suke jagorancin, musulmai ne suke jagoranci, amma sun yi zalunci cewa ake azzalumai ne su. Imamu Abu Hanifa da yake da fahimtar za a iya yakar gwamnatin da take azzaluma ce, shi da kansa lokacin da yake magana yana magana akan gwamnatin kafirci ne? Gwamnatin musulunci ne, gwamnatin musulunci ne. Ha, wallahi wannan abun da kake kallo, wannan abun matsala ne wa musulunci ba ƙarami ba. Wai kuma wai a ce abun bakin ciki shine wai wakili ne cikin wakilan musulunci, shugaban ƙungiya, wai shine ke fitowa ke faɗin wannan magana. Saboda haka ya baba, ka ji tsoron Allah.